Duk Radda na kowa ne.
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 Malami kuma ɗan malam.
An gudanar da yaƙin neman zaɓe, an kuma yi zaɓuɓɓuka. Nasara ta tabbata akan mai girma Dr. Dikko Umar Radda a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Katsina.
Zaɓaɓɓen gwamnan Katsina ya shiga ofis, ya kuma karɓi ragamar jagorancin jihar Katsina a matsayin gwamna.
Wannan nasara aba alfahari ce ga al'ummar jihar Katsina, jam'iyyar APC mai mulki da ma dukkan 'yan ƙasa masu son ci gaban ƙasarmu Najeriya.
A madadin ƙungiyar NDE SPW 774 Beneficiary na jihar Katsina, muna taya mai girma gwamna, jam'iyyar APC, al'ummar jihar Katsina baki ɗaya murnar wannan nasara.
Tare da kira da dukkanin 'ya'yan wannan jiha da suka zaɓi Dr. Dikko Umar Radda da ma waɗanda ba su zaɓe shi ba, mu tattara a wannan gaba domin ci gabar jihar Katsina.
Mu bibiyi wannan gwamnati da addu'a tare da bayar da goyon baya don ci gaban jihar Katsina a kowane mataki na rayuwa.
Allah ya yi wa Dr. Dikko Umar Radda, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Katsina, jagora.
Allah ya albarkaci jihar Katsina. Wannan saƙo ne daga Alhaji Ubale Nalada Yusuf, shugaban ƙungiyar NDE SPW 774 Beneficiaries na jihar Katsina, ƙarƙashin jagorancin Arewa Human Celebrities.
Su ma sun bi.